Za mu iya samar da wata sabuwar al'umma 'yar Najeriya wacce duniya za ta yi alfahari da ita a fagen ilimi idan muka tsaya karantar da 'ya'yayenmu ilimin muka da yaren uwa.
A nan ina kwana shine a wali jam, ina wuni kuma shine a yalli jam.
Da me ƙasashen duniya suka ci gaba har suka mayar da mu bayansu?
Yau idan ka je China, da primary da secondary da jami'a da harshen Chinese ake karantarwa. Idan ka je Japan, da Japanese ake.
Ilimi shine sifa mafi girma da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya goranta wa ɗan adam cewa ya yi masa baiwa da shi. Shi yasa za mu ga da ilimi Allah ya fifita Annabi Adam akan mala'iku. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adam sunaye ga baki ɗaya. Sannan da Ubangiji ya ba mu labarin yadda ya samar da ɗan adam cewa shi ya halicci mutum, sai ya siffanta ɗan adam da cewa ya bashi ilimi. Ar-Rahman khalaqal insan allamahu al-bayan. Allah shine ya halicci mutum kuma ya sanar da shi bayani, ma'ana yanda zai yi magana da yanda zai fassara abubuwa. Ilimi ya kasu kaso biyu. Akwai ilimin da Allah yake kinsawa ɗan adam a cikin zuciya ba tare da ya koya a makaranta ba, wato natural ne, abinda suke cewa jubiliyun da Larabci, da kuma ilimin da ɗan adam ya koya wato iktisabi, wanda ake cewa ainihin artificial da harshen Turanci. Allah Ubangiji Subhanahu wataala yakan fito da 'yan baiwa a lokaci bayan lokaci. Wasu mutane ne zaka gansu banu Adama ne, amma suna yin abubuwan da suka kece hankalin da yawa daga cikin banu Adama. A wani lokacin kaifin hazakar irin waɗannan 'yan baiwan takan kiɗa ma mutane har su fara tunani cewa anya wannan mutum ne. A baya mun kawo muku 'yan baiwa daban-daban, har da wanda yake ƙera mota mai amfani da hasken rana da dai wasu waɗanda Allah ya musu baiwa ta ƙere-ƙere. Wannan kuma wata yarinya ce ƙarama da kimanin shekaru 13 a ƙaramar hukumar Gaya da ke jihar Kano, wacce Allah ya bata baiwar lissafi. Duk da yake labarin ta sananne ne, an riga an yaɗa shi, sai dai abin da ya biyo baya na tagomashin da ta samu daga hukumomi da mawadata ya cancanci a ƙara fito da abin domin a zabar da masu abin hannu da mahukunta wajen ɗaga darajar ire-iren waɗannan 'yan baiwa ɗin. A hirar da Daily Trust ta yi da wannan yarinya a ziyarar da ta kai mata, ta mata wasu tambayoyi masu sarƙoƙiya kuma ta warware wannan zaurance da aka yi mata tambaya a kai. Domin kuwa ta ba da amsa filla-filla kamar ka ce dama can ta haddace abin da za a tambaye ta. Tare da cewa tambaya ce aka shirya mata ba tare ta san za a yi mata tambaya ba. Tambaya mafi ban mamaki da ta amsa, shekara 21 da buɗe gidan jaridar Daily Trust kwana nawa kenan? Abin mamaki take a nan ta ba da amsar adadin waɗannan kwanaki.
Ya sunanki?
Saratu.
Saratu wa?
Mai unguwa.
Saratu mai unguwa. Ok, shekarar ki nawa?
11. Shekara 11.
Eh, shekarar ki 11. Ok, kina zuwa makaranta ne?
Eh.
Ya sunan makarantar ku?
Boko ake ce mata a nan garin.
Kina zuwa makarantar boko? Aji ki nawa?
4.
Aji huɗu a makarantar boko. Ok. To, a nan ne kika koyi lissafi ko kuma da can kin iya lissafi?
Ni nake yi da kaina.
Yake yi da kanki?
Kaga wata ran ne ko? Wata ran ne can nake yin makaranta ina wata ran ne can da nake makarantar boko, wani malamin mu yake wani abu, ni ma nke yi da yana yi, ni ma da yaji ina yi ya ce na daina, na daina, he daina yi, he ni yake tambaya ta, nake da haka da yake tambaya ta nke faɗa, da haka na koyi lissafin, nke yin lissafin.
Ok, to yanzu ne wane mata irin tambayoyin da ake yi na lissafi mu ji?
Yanzu kwanan ki nawa a duniya?
Shekara 11.
Kalli nan.
4,000 ba 40.
4,000 ba 40.
Shekara 11.
To kamar ni idan shekara ta 30 zai zama na kwana nawa kenan a duniya?
Shekara 10,800.
Ok, idan muka raba naira miliyan 10 gida uku.
Miliyan 10 Gida uku, dubu miliyan uku uku.
Gida uku.
Miliyan uku uku da dubu ɗari uku uku da talatin talatin da talatin da uku uku da 33 uku. Ina da kai. Da 33 uku da ɗari uku uku da 30 da 35 sau biyu da 30 ƙwaya ɗaya.
So yanzu idan ina da naira miliyan 50 sai na ce a raba wa mutum miliyan 7, nawa kowa zai samu?
Eh. Miliyan
Miliyan 50 a raba wa mutum bakwai.
Miliyan 50 mutum bakwai?
Mutum miliyan 50 mutum bakwai.
Mutum bakwai?
Eh.
Miliyan bakwai bakwai. Kaga miliyan bakwai bakwai ko? Miliyan bakwai bakwai da dubu ɗari ɗari.
Da 100,000 ko? Ina da 100,000 da 100,000 da 40,000 40, da 40,000 40, da 42,000, da 42,000, da 800 8, da 800 8, da 50 50, da 55, da 55 sau huɗu, da 55 sau huɗu, da 60 sau uku.
Idan kin girma, me yake so ki zama?
Eh?
Me yake so ki zama in kin girma?
Girma? Na ji an ce wai ko aure ne?
Okay. Bayan aure, misali, kin ga tunda kin iya lissafi.
Eh.
Kin ga wanda suka iya lissafi za su iya zama accountant, za su iya zama engineers, za su iya zama har likita ma.
Eh. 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 Eh, ko ina ne.
To me yake so ki zama idan kin girma?
In na girma ko ya ta je ni gun lissafi na.
Kina so ki aiki a inda za ki amfani da lissafi ko?
Eh.
Idan kika girma.
Eh.
Okay. So tun bayan da wasu aka gano ki, aka gano wannan basira taki, mutane da yawa sun ta zuwa suna nuna sha'awar za su ɗauki nauyin karatu.
Eh. Eh.
Kina so za ki karatu?
Eh.
Kina so ki karatu?
Eh.
Hmm?
Eh.
So kuma mutane da yawa sun nuna sha'awa, mun ga akwai hadimin shugaban ƙasa a wanda daga wannan ƙaramar hukuma ne, yana daga cikin farko wanda suka fara zuwa su tallafa miki ta wajen karatu. Kin san da haka? Kin yi murna da kasancewarsu?
Eh.
Sannan kuma ga Alhaji Sufi shi ma daga jami'a a Najeriya, su ma sun zo.
Eh.
To za ki mai da hankali ki karatu kenan?
Eh.
Za ki mai da hankali ki karatu sosai.
Eh.
So yanzu kin ce da an faɗa mana baki taɓa zuwa makaranta ba, amma kin ce kina kullum ke zuwa makaranta?
Wani sa'in je, wani sa'in ba zan je ba.
Me yake hana ki zuwa makaranta?
Ya kaga yaran garin nan ne wani ɗirin suna suke faɗa mun. Haka suke ce min turo.
Suna ce miki me?
Turo.
Dirim. Shi yasa wannan sunan ne ba kya so?
Ba.
Shi yasa ba kya zuwa makaranta kenan.
Eh. Eh.
Amma idan an jaraba na nawa kike zuwa makaranta? Kina ƙoƙari a makaranta sosai?
Eh.
Sosai.
Eh.
Sai jaridar Daily Trust wanda suka zo su hira da ke. An kafa shekara 21 da kafuwarsu. Kwana 21 da kafa gidan jaridar Media Trust masu Daily Trust da Aminiya da sauransu.
Shekara 21.
Yau kwana nawa kenan da
Shekara 21. 7,540. 7,000 in gaya ma 60, 7,560.
Shi ne kwanakin su kenan.
Shekara 21.
So, muna godiya da wannan.
To kamar yadda kuka ji a cikin wannan zantawa, wannan yarinya ta samu tallafi daga bangarori da dama, wasu sun ɗauki nauyin karatunta, har da wanda ya bata kyautar mashin wanda za a riƙa kai ta makaranta. Ina kyautata zaton Alhaji Kabiru Gaya ne. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba shakka wannan abu ne mai kyau, kuma ya kyautu waɗanda Allah ya ba su dama su ci gaba da zakulo irin waɗannan 'yan baiwa ɗin suna taimaka musu. Wancan yaron na Maiduguri wanda ya kirkiro gadar sama, ya zana gadar sama komai da komai ta Maiduguri wacce Zulum yayi, shi ma ya samu tallafi mai ƙarfi domin tun wani kamfani ya ɗauki nauyin karatunsa a ƙasar Amurka. To haka ya kamata mu riƙa yi domin ciyar da al'ummar mu gaba. Sai dai matsalar shine ta ya za a gano irin waɗannan yara? Ɗaya kenan. Na biyu, idan an samar da su, ta ya za a su samu ilimi ingantacce? Domin ita kanta wannan basirar ita kaɗai ba za ta wadatar ba. Suna buƙatar a ba su ilimi ta wata hanya mai kyau wacce za su samu ilimi wadatacce wanda za su amfanar da al'umma. Amma hanyar da za a zaƙulo su, kamar da kuka gani, waɗanda suke tare da su a garinsu, ƙauyukansu, su suke yin bidiyo su ɗora a yanar gizo, ta dalilin haka har abin ya bayyana. Bidiyo na farko da ya fara bayyana na wannan yarinyar shine wannan bidiyon inda aka zanta da ita. Ga dukkan alamu waɗanda suka zanta da ita wasu ne daga cikin waɗanda suke kusa da ita a garinsu ko a ƙauyensu, suka ji labari suka ɗauka suka yaɗa har labarin ya bazu a duniya.
Shekara 47.
Eh, kwana nawa zai kama?
16,920.
16,920?
19,620.
19,620? Shekara 47 kwanakin ta kenan Oga Shehu a duniya. To, yanzu inda gwamnatin Kano ko gwamnatin ko mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gaya ko kuma
Amma hanyar da za a bi wajen karantar da su shine a koya musu ilimi da yarensu na uwa. Wato da yaren Hausa in Hausawa ne, in Yarbawa ne da yaren Yarbawa, in Ibo ne da yaren Ibo, idan Fulani ne da yaren Fulani. Domin kuwa Mun riga mun fahimci cewar a ƙasarmu yanzu muna da 'yan baiwa, muna da haziƙai. Matsalar mu shine na ɗaya, wasu ba su da gata, wasu kuma koda sun samu gatan suna samun daƙilewar ƙwaƙwalwa ne a makarantun da ake sa su, kasancewar ana cewa komai za a koya musu da yaren Turanci. Ya ilahi, ta za ka koya mutum ilimi na wani abu da yaren da baya ji? Ba shakka wannan yaudara ce a fili. To mu kuma ƙasar mu tun an ɗora ta akan wannan bigiran cewa wai da Turanci za a koya yara duk abin da ya shafi ilimin. Bidiyo na tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, inda yake kira da a riƙa koya yara karatu da yaran su na gida. Yana mai ba da misali da wasu ƙasashe irin su China, waɗanda suka tsaya wajen karantar da ƴaƴayensu da yaren uwa, hakan kuma ya taimaka musu wajen samun ilimi ingantacce.
Kafin Turawa su zo ƙasar nan, an yi sama da shekara 500 ana amfani da harshen Larabci. Kafin Larabci ya yaɗu, kuma bayan ya yaɗu, ana amfani da harshen Hausa. Yau idan ka je China, da primary da secondary da jami'a da harshen Chinese ake karantarwa. Idan ka je Japan, da Japanese ake. In ka je Taiwan, da Taiwanese ake. Mun kallafa wa kanmu dukkanin ilimi sai yaranmu sun koyi wani harshe daban da su yaran da malaman turancin bai ishe su ba. Wannan ya ƙara mana nisa da ilimi. Babu abin da ya hana mutum daga ƙasa har likita ka zama likita ana karanta da kai da harshen Hausa. A duniya ana yi da Larabci, ana yi da Taiwanese, ana yi da Malay, ana yi da Chinese. In ka je Faransa, da French ake yi, in ka je Germany, da German ake. Mai yasa yanzu Bayero, jami'ar Bayero ɗin nan, hatta karatun shari'a, BA shari'a, sai dai Turanci ko Larabci. Ma littattafan nan da ake karantawa, Risala, Muktasar, Hadith, malamai ga sunan profesoshi 1000 a cikin garin Kano ba su da shahada, sun fi professors ɗin ilimi. In aka ce za a karantar da Hausa, ɗalibai dubu nawa za a fitar da suka yi wannan ilimin da Hausa? Ka je ka koyi harshen Turanci, ka zama likita, mutanen da za ka gani sai ka ga patient 100, da wuya ka samu ɗaya mai jin Turanci. To mai amfani? Ka koya da Hausa, kana mu'amala da mutane Hausawa. Ka je ka yi agriculture, livestock ko poultry, ka yi da Turanci. Ka ajiye kaji, da Turanci kake magana da su? Da kaza da saniya da shinkafa suna buƙatar harshen Turanci? Ilimin kawai a karantar da mutane. Saboda ina fata muna son canji, cikin canjin da za mu yi, mu yadda cewa wannan tsari na mulkin mallaka da ya dane mu. Ban ce kada a yi Turanci ba, a koyi Turanci madda, kowa ya koyi Turanci subject. Amma aikin likita, aikin engineer, aikin agriculture, tarihi, shari'a ya kamata a koyawa mutane da harshen da yake harshen na mahalliya. Wannan zai kusantar da ilimi gare su kuma za su fahimta.
To haka kenan mu ma idan muna so mu ci gaba, dole a waiwayi wannan damar a yi amfani da ita a riƙa karantar da yara da yaren uwa. Wannan shine zai sa a samu zaratan masana a cikin waɗanda za su amfanar da al'ummarmu. Hakan kuma baya hana a koya musu darasin Turanci mai zaman kansa, shi kansa a koya musu shi duk ka'idojinsa, a yi musu bayani da Hausa yadda za su gane. Yanzu mu ɗauki wannan yarinyar wacce Allah ya bata wannan baiwa ɗin, sai ka ɗauke ta ka kai ta ka ce a koya mata lissafi, a koya mata ƙa'idojin lissafi gaba ɗaya da yaren Turanci, ta za a yi ta gane? Kaga ka daƙilar da baiwarta, ka kashe mata baiwarta. Wataƙila za ta girma ne wajen koyon Turanci kafin ta kai ga gaɓar da ya kamata a ce ta samu ilimin da za a amfana da ita, ta iya yiwuwa lokacin auren ta yayi, sai zama da an yi asarar baiwar da Allah ya mata. A cikin jawaban wannan yarinya za mu je ta ambaci aure lokacin da aka tambaye ta me in kin girma me kike so ki zama, take cewa an ce aure.
Kalmar an ce wannan zai baku wani sako da la'alla bai zama dole wani ya gane ba, amma abin da take nufi, wala Allah iyayenta sun kimsa mata tunanin cewa aure, ma'ana tun kafin ma kawo ga wannan matakin iyayenta suna ta nuna mata cewar aure aure, musamman a ƙauye sukan aurar da yara ƙanana da wuri. Wataƙila kuma bayan shahararta da yadda Ubangiji subhanahu wataala ya bata wannan baiwa, iyayenta suke ta bata hasken cewar ko da an ce mai take so ta ce aure. Shi yasa ta ce an ce aure, domin a matsayinta na mace ko da ta girma zama ɗakin mijinta shi fi mata alkhairi. Ba shakka wannan tarbiyya ce mai kyau, sai dai auren ba zai hana a yi karatun ba. Za ta iya yin karatunta ta gama firamare, ta secondary school, ta jami'a, kuma ta yi aure. Kai ta iya yiwuwa ma ta yi auren tana gidan mijinta ta ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya albarkaci rayuwarta, ya kuma ƙara hore mana ire-iren su, ya ƙara mata hazaƙa, ya ƙara mata lafiya da albarkar rayuwa, ya sa ta yi ilimin da za ta amfanar da al'umma, ya kuma ba ta miji na gari, ya tsare ta daga bakin duniya.